Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajjal farajahum. ‘Yan uwana masu girma da daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗaya daga cikin bayin Allah nagartattu ya naƙalto cewa ya kasance akwai wani makusancinsa wanda ɗaya daga cikin sarakunan zamaninsa ya siye shi. Da ya kasance talaka, amma sai ya siye shi, sai ya zama mai kuɗi shi ma. To wannan bawan Allah sai Allah ta'ala sai mai rasuwa. Da Allah ta'ala mai rasuwa, sai yake cewa wata rana sai na gan shi a cikin mafarki ya zama makaho. Sai nake tambayansa, ya aka na ganka a makanci alhalin na san ka a duniya cewa kai mai ido ne, lafiyan kalau? Sai wannan bawan Allah sai yake ce mai, eh haka ne, amma abin da ke faruwa shine lallai na kasance ina da wata gona a cikin gonakina, wanda cikin wannan gonar akwai wani idon ruwa da yake ɓulɓular da ruwa, mutane sun kasance suna amfana da ruwan daga wurare daban-daban sukan zo su amfana. To sanadiyyan kai komo, yawan kai komo da ke faruwa a cikin gona, sai ya zama na mutane suna lalata min wasu ba'adi na shuke-shuke na da abubuwan da ya kama da haka na cikin gonata. To ni kuma kawai sai na ɗauki mataki na in toshe wannan idon ruwan kawai, ta yadda mutane ba za su zo ɗiban ruwa ba, balle ma har su tattaka min shuke-shuke na ko su sanya ni asara ko abin da ya kama da haka. To sai wannan bawan Allah yake cewa sanadiyyar rufe wannan idon ruwa da na yi ya sabbaba mutanen da suke zuwa daga nesa ko daga kusa suna ɗiban ruwa, yanzu na jaza musu cewa dole suna zuwa ne can wuri mai nisa domin su samu ruwan da za su kashe ƙishirwansu. Sai wannan bawan Allah ya ce, to wannan toshe idon ruwan da na yi musu, wannan toshe idon ruwa da na yi, na toshe hanyar alheri, na hana bayin Allah su amfana da rahman Allah maɗaukakin sarki, to shi ne abin da ya yi sanadiyyar toshe min idanuna a nan alam na barza. Ya ce wancan abin da na aikata a duniya tasirin shi ne nake karɓa a ina, a nan da nake ciki. Sai wannan malami yake cewa, to yanzu menene mafita? Sai wannan bawan Allah yake ce mai, mafita ɗaya ne, ka je ka samu magadana ka musu bayanin halin da nake ciki. Idan har sun yi muwafaka sun buɗe wannan idon ruwa, to lallai ni ma idona zai buɗe, saboda aikin da na aikata wancan shine tasirinsa ne nake gani a ku duba. Kenan 'yan uwa su sani cewa ayyukanmu da muka bari a nan duniya yana da tasiri a wata duniya da za mu je gaba. Walau ayyukan nan na kirki ne ko na banza, akwai alaƙa. Shi yasa yana da kyau mutum ya kasance mai yawaita aikin alkhairi, gina makaranta ne, gina masallaci ne, dukkanin wasu nau'o'i na aikin alheri wanda ladansa zai ci gaba da gudana. To lallai yin hakan abu ne mai kyau, domin za mu ga tasirinsa a lokacin da muka bar wannan duniya. Hakan nan idan fa mun assasa wani abu ne wanda yake cutar da bayin Allah, to fa mu sani shi ma za mu riƙa amsan kamasho ko da ba ma a cikin wannan duniya, ko da mun yi intikali zuwa ga wata duniya daban. Mu koma zuwa ga kissan wannan bawan Allah ya je ya samu magadan wannan mutumin, ya ce musu, to ga abin da ya faru tsakanin ni da mahaifinku a mafarki. Sai Allah ta'ala cikin ikonsa sai ya kaddara waɗannan mutane sai suka yarda akan iya aje a buɗe wannan ruwa, idon ruwa. Aka je aka buɗe idon ruwa, ruwa ya ci gaba da ɓalɓala, mutane suka zo suka ci gaba da amfana. Malamin ya ce bayan wani lokaci na sake yin mafalki, ku duba, na sake yin mafalki da wannan bawan Allah da ya makance, sai na gan shi ya yi idonsa ya buɗe bayan buɗe idon ruwan nan da aka yi. Ɗan uwa, cutar da bayan Allah ko mun ƙanƙantansa ba ƙaramin bala'i ba ne, kamar yadda taimakon bayan Allah komai ƙanƙantansa ba ƙaramin nagarta ba ne, wanda sakamakonsu duka biyu Allah Ta'ala zai iya sakanta mana, walau muna nan a nan duniya ne ko kuma mun bar wannan duniya da muke ciki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mu daga cikin masu yawaita aikin alkhairi domin taimakon bayinsa, alfarmansa, alfarman manzo da iyalan gidansa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.